Shi kansa wannan nasaran ya san wani gidan da zai je, in ya tafi wannan gidan ba zai dawo ba. Wayannan mutanen sun tabbatar maka sun tafi ritayar siyasa, domin bisa hashashen da muke yi ina ganin ire-iren su annabi ma duk sai mun mutu. Wannan tsari na Kwankwasiya yana ci gaba da jagoranci a jihar Kano, dan tsari ne wanda insha Allah ta'ala sai an samu sama da shekara 60 wannan tsarin bai karye ba.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai
To gaskiyar magana ne, abin da zan iya faɗa a wannan bigiran shine su jagorori na jam'iyyar APC sun san gaskiya, amma kawai suna so su ci gaba da zarga magoya bayan su igiyar zato ne, su riƙe su a cikin wannan jam'iyyar na zuwa wani lokaci. Shi zaɓe dama abu ne guda ɗaya, in ka ci zaɓe kawai malam ka ci zaɓe, idan ka faɗi zaɓe ka faɗi zaɓe. Ko mai girma jagoran mu wato shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ka duba tarihin siyasarsa dama can ba tun yanzu ya fara wa wa'annan mutanen ritaya ba. Wala dan ba ƙaramin tarihi, idan ka ɗauko shekara ta 1999 lokacin da ya fito ainihin takara ta zaɓen fitar da gwani, ai da shi da mai girma gwamna na yanzu Kafsa ya zo ya buga shi da ƙasa. A wannan lokaci aka taru su Abubakar Rimi da jagorori da yawa, aka ba da haƙuri, aka ce a tafi da shi a matsayin mataimaki. Aka zo aka tafi da shi shekara 4 cikin ikon Allah mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokaci bayan ya shiga zaɓe shekara ta 2003 bai samu nasara ba, ya faɗi zaɓe a hannun Malam Ibrahim Shekarau. Kowa ya sani, kai kanka shaida ne, a wannan lokaci kafa da kafa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya tashi ya je har gidan shi Sanata Shekarau ya taya shi murna. Amma abin mamaki, bayan ya taya shi murna ya ba da umarni cewa dukkanin ma'aikatan gwamnati kama daga ministry ministry da dukkanin wani parastatal gaba ɗaya da agencies ɗin gwamnati gaba ɗaya su ba da haɗin kai domin a samu smooth transition. Amma duk da haka mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau haka ya biyo jagora da bitar kulli ta kai ta kawo ma sai da ya zo ya ma ƙaƙaba masa ma white paper. Kowa ya sani an dawo zaɓe shekara ta 2007, jagoran mu ya so tsaya takarar gwamna a wannan lokaci, amma wannan white paper da aka ƙaƙaba masa bata ba shi dama ya tsaya ba. In za ka iya tunawa a lokacin jagora ya kawo wato Ahmed Garba Bichi, aka zo aka kwafsa zaɓe, duk da a lokacin ana ganin cewa Shekarau ya shigo da harkar addini, ana ta harka ta ce da addini, amma Ahmed Garba Bichi haka Allah ya bashi nasara, suka san abin da suka kulla an za a iya tunawa, aka samu jinkiri a kawo zaɓen Tudun Wada, suka je suka zuba ƙuri'u, aka zo aka da Ahmed Garba Bichi da ƙuri'u masu ƙaranci, shine ƙuri'a 40,000 da wani abu, ba zan iya riƙe yan kan ba. Mai girma jagora ya ƙara tarawa ya ci gaba da haƙuri, aka zo shekara ta 2011, Allah Ubangiji ya taimake mu, mai girma jagora ya karɓe wannan kujera daga hannun Malam Ibrahim Shekarau, ya zo ya kafa gwamnati, ya shekara 4, shekara 4 mai albarka, shekara 4 mai tarihi, wadda tun da ake gwamnati a jihar Kano ba taɓa yin gwamnati wata amfani al'ummar jihar Kano kamar wadda mai girma jagora ya daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015 ba. Allah ya sani a wannan lokacin duk wani wanda yake jagora ne shi a yanzu a jam'iyyar APC ya da mai girma jagora ne, don babu wanda bai sa jan hula ba. Haka mai girma jagora ya ɗau gwamnatin nan kacokan. Mai girma gwamna naira ɗayansa bai kashe a primary election ba, naira ɗayansa bai kashe a secondary election ba, ya biyo wannan tsari aka ba shi gwamnati, ya zo shiga gwamnati. Allah ya sani, kai ma shaida ne, gwamnatin nan bata je ko ina ba. Mutane suka zuga mai girma gwamna, aka zo aka haɗa shi rigima da shi da jagora, wanda wannan rigimar ta kai ta kawo akwai lokacin da mai girma jagora garin nan zai zo duba mahaifinsa, a mutane suka je suka datse hanyar kuna ɗan gora, suka dinga zage-zage da cin mutunci kala-kala. Mai girma jagora ya yi shiru a lokacin, aka ba shi haƙuri, aka zo suka yi frustrating ɗansa ma ya zo ya bar jam'iyyar. Aka zo aka shiga zaɓe shekara ta 2019, in za ka yi tana duk wani ɗan siyasa wanda yake yana amsa sunan ɗan siyasa ne a jihar Kano ya kuma ɓangaren gwamnati, kai hatta su Aminu Wali ma a wannan lokacin suke cikin jam'iyyar PDP sun koma sun mara gwamnati baya, amma haka mai girma jagora ya ɗaga su ya buga su da ƙasa, aka bullo da wani abubuwa na cuta, mandate ɗin ma zama stolen mandate, aka zo aka ce inconclusive, aka je aka kai mutane suka yi ta dukan jama'a suna saran jama'a, aka zo aka ce su ne suka ci zaɓe. Dama in mai sauraro zai tuna mai girma jagora a wannan lokaci ya musu Allah ya isa, wannan Allah ya san ta biyo su, aka zo aka haƙura ana cikin PDP ɗin akan kawai kujera ta zonal chairman. Wayannan mutane irin su tsohon gwamna Sule Lamido, irin su Aminu Waziri Tambuwal, irin su shi mai girma Atiku Abubakar suka haɗu akan wannan kujera suka yi masa rubdugu, suka ce lallai ba za a bashi ba. Ya haƙura, daga baya ma ya je ɗauko jam'iyyar ma da a jihar Kano ma ina ganin ba taɓa jin sunanta ba ma. Muka zo aka shiga wannan zaɓe ta shekara ta 2023, Allah Ubangiji ba mai girma jagora nasara, amma can na jiyo mai girma gwamna yana cewa wai ai nasarar ma tangal-tangal take. Saboda haka ina son ga 'yan jam'iyyar APC cewa wannan igiyar zato ce. Shi mai girma gwamna ya san gaskiya, ya san cewa wannan zaɓe an riga an ci.
Domin za ka tabbatar da haka, kwana 2 da suka wuce akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya fito ya tabbatar cewa zaɓen jihar Kano an riga an faɗi, kuma son zuciya ne da gurin jagorori su aka da wannan jam'iyya tasu ta APC.
Baka ganin ana cewa tsiyan nasara sai za shi gida, kuma wannan magana da shi gwamna ya ta cewa tangal-tangal ba barazana ba ce ga shi sakamakon zaɓen naku?
Wallahi kamar yadda na gaya maka, babu wani magana barazana, magana ce kawai ta igiyar zato. Haka da masu 'yan siyasa suka gada. Idan ya fito kamar inda shi mai girma ɗan takararsu ya fito yadda da kaddara har ya taya shi Abba Kabir Yusuf murna, ka san ita siyasa ya take, ba mamaki shi ake so a bugar wala Allah a tura shi kotu, dan mukami da ake tunanin za a yi masa a lokacin da za a yi mukami kuma ya zo a ce ai shi yana can neman haƙƙinsu a kotu. Amma shi kansa wannan nasaran ya san wani gidan da zai je, in ya tafi wannan gidan ba zai dawo. Wayannan mutanen sun tabbatar maka sun tafi ritayar siyasa, domin bisa shashen da muke yi ina ganin ire-iren su annabi ma duk sai mun mutu. Wannan tsari na Kwankwasiya yana ci gaba da jagoranci a jihar Kano, dan tsari ne wanda insha Allah ta'ala sai an samu sama da shekara 60 wannan tsarin bai karye ba.
Gashi kuna ta ba da shawarwari mabambanta ga ita gwamnati mai ci ko kuma in ce mai barin gado. Wasu na cewa kuna yin gaggawa, me zai hana ku bari sai an yi rantsuwa?
To ai wannan ba magana gaggawa a ciki, ai dama ba umarni ba ne, cewa aka yi shawara. Yanzu misali kamar mutanen da suke ta gine-gine a guraren da suke na gwamnati ne, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa Injiniya Abba Kabir Yusuf cewa yana ba su shawara da su dakata, ba cewa ya lalle ku dakata ba, a'a shawara ce. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, idan mutum ya yarda da shawara mai girma gwamna ya dakata, shikenan. Idan an shigo gwamnati za a tsaya za a duba, idan guri ne wanda ya mallaka bisa ka'ida ko ba guri ne wanda yake ana amfana ba, misali kamar makarantu, kamar masallatai, kamar makabartu, ya ci gaba da gininsa. Idan kuma mutum ya taurin kai ne, ina ganin cewa daga nan zuwa 29 ga watan Mayu ga mai yawan rai kamar gobe ne. Idan ka duba kamar magana kamar sanar da ta fita kamar wanda shi shugaban transition committee ya bayar jiya akan cewa yana jan hankula ko kuma yana ba da shawara ga shugabannin ƙananan hukumomi su daina bari ana haɗa kai da su ana ɗiba dukiyoyin al'umma ana sawa a cikin akawun na ƙananan hukumomi domin a yi amfani da su gurin zaɓe da za a yi na wanda ake ce a turanci supplementary election ranar 15 ga wannan watan. Shi ma shawara ce. Idan shugabannin ƙananan hukuma ba su yadda ba, shi kenan. Kwana nawa ne wai ango ya wai ma yayi amarya, su ci gaba da jidar wannan kuɗi, za a zo za a rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf kuma za su ga abin da zai biyo baya insha Allah ta'ala.
Wai menene zai bambanta gwamnatin ku da kuma gwamnatin da ta shuɗe?
To ina ganin wannan tambayar ba ma ni ya kamata ma in baka amsar ta ba. Wannan tambaya ce wadda suke talakawan jihar Kano gaba ɗaya su ya kamata a ce sun zo sun ba da wannan amsar, domin bambancin nan a bayyane yake. Wannan gwamnati ce za a yi ta ta al'ummar jihar Kano, gwamnati ce wadda za a yi ta wadda ɗan talaka wanda bai isa ba zai zama ya isa. 'Ya'yan talakawa za su koma makaranta, ma'aikatan gwamnati dukkanin wata za su san adadin albashinsu, maimakon a yanzu da dukkanin ma'aikacin gwamnati ko ɗan fansho ba shi da sahihanci cewa in wannan watan ya karɓi kaza, wannan watan kuma kaza zai karɓa. Gwamnati ce wadda take su kansu mutane nan waɗanda yanzu ga su riga sun yi ƙarfi a cikin nan masu adaidaita sahu, za a zo za a gyara tsarin su. Gwamnati ce wadda take iyalan Injiniya Abba da iyalan comrade, ba maganar mutum yana neman mukami sai ya tafi gurin matar gwamna ko sai ya tafi gurin ɗan gwamna, ko mutum ya yi kwangila kuɗinsa sun makale sai ya je gurin ɗan gwamna ko sai ya je gurin matar gwamna. Gwamnati ce wadda za a yi ta daga jagorori sai al'ummar jihar Kano, babu sa hannun iyalai a cikin wannan gwamnatin insha Allah ta'ala.
Saƙonka na ƙarshe.
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano musamman a cikin wannan wata mai alfarma da sa shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa a cikin addu'a ta cewa Allah Ubangiji ya yi riko da hannayensu, domin za su zo za su gaji gwamnati wadda take an damalmala komai. Ina so in tabbatar maka babu wani tsari, babu wani ɓangare, kama daga ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren kula da harkar ƙasa, ɓangaren tattalin arziki, babu wani ɓangare wadda wannan tsarin bai lalata ta ba. Mu da yake mun zauna a cikin gwamnatin mun san abubuwan da aka yi. Saboda haka Abba Kabir Yusuf yana buƙatar addu'a, kuma insha Allahu ta'ala mutanen jihar Kano a cikin kwana 100 farko da Abba zai akan kujera za su ga irin sauyin da za a samu. Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah kuma ya ba jihar mu zama lafiya da ma ƙasa baki ɗaya.